ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا.
Na'am.
يا ويلتى ليتني لم أتخذ فلانا خليلا. لقد أضلني عن الذكر بعد إذ جاءني وكان الشيطان للإنسان خذولا.
To Allah ta'ala ya ce wa yawma ya'adhu zalimu ala yadayhi yaqulu ya laitani ittakhadhtu ma'ar rasuli sabila ya wailata laitani lam attakhidh fulanan khalila. Wannan aya akwai dalilin da yasa ta sauka. Imam Suyuti ya ambaci wata kissa kuma ya inganta ta. Wani malami, malamin tafsiri Mustapha Al-Adawi, ya ambaci kissar a lokacin da yake fassara wannan aya. Wani mutum ne a Makka, sunansa Abul Mu'ayt. Kafiri ne, amma sai ya ƙi yadda, duk da yana kafiri, sai ya ƙi yadda ya shiga cikin irin cutarwar da ake wa manzan Allah. Shi ba za ka gan shi yana zagin annabi ba, ba za ka gan shi yana cutar da waɗanda suka yi imani da manzan Allah ba, baya yin wannan. Abu Mu'ayt. To akwai wani amininsa da ya yi tafiya ta kasuwanci, ya daɗe ya daɗe baya nan, baya Makka. Lokacin da ya dawo daga wannan doguwar tafiya da ya yi, sai ya zamana aka yi ta zuwa ana masa barka da zuwa, wannan ya zo ya masa barka da zuwa, wannan ya zo ya masa barka da zuwa. Da Abu Mu'ayt ya zo zai masa barka da zuwa, sai ya ƙi kallonsa, ya ƙi kallonsa, kuma ya ƙi amsa sallamarsa, ya ƙi amsa barka da zuwa ɗinsa, ya ƙi yi banza da shi, kuma gashi amininsa ne. Sai ce, a me ya faru, me ne maka? Kana amini na, ina farin cikin dawowarka, kowa yana maka sanin zuwa kana amsawa, ni na maka ki amsawa. Sai ce, ai na samu labarin kayi ridda, ka bar addinin iyaye da kakanni, ka koma addinin Muhammadu. Sai ya ce, haka aka zo aka yi min sharri, ƙarya aka yi min. Me yasa aka ce aka yi masa wannan sharrin? Saboda ya ƙi yadda ya shiga gungun waɗanda suke zagin annabi ko wanda suke cutar da wanda suke imani da annabi sallallahu alaihi wa sallam. Sai ya ce, to kaga, ni dai abin da aka gaya maka ba gaskiya ba ne, amma me zan yi ka yadda cewa ban bar addinin iyaye da kakanni ba? Sai ya ce, abu ɗaya za ka yi mu, ka je ka sami Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, ka tofa masa majina, kuma ka zage shi, ka zaɓo zagin da ya fi muni ka yi masa, kuma ka tofa masa yawu majina a fuskarsa. In kai wannan, to na yadda ƙarya aka yi maka. Shi wannan abu mai sauƙi. Ya je sami manzo sallallahu alaihi wasallama. Lokacin nan musulmi ba a yi ƙarfi ba, ba a samu zarata wanda za su tashi a lallasa shi ba. Manzo Allah yana zaune, ya zo ya tofa masa majina a fuska, kuma ya zage shi zagi mai muni. Sai manzon Allah ya faɗa masa wata magana, ya ce, wallahi sai a bayan dutse, sai ka zo a bayan dutsen nan, na kama ka, nasa an kashe ka, ba tare da kana ji kana kallo zan sa a kashe ka, a katuluka sabaran. Shi ke ya tafi. To ka san sun san manzo Allah baya faɗin ƙarya tun ma zamanin jahiliya, tun kafin ma ya zama annabi. As-sadiqul aminu ne, in ya faɗi magana suna tsoron magana. To lokacin da aka zo za a yi yaƙin Badar, sai aka nemi Abu Mu'ayt ya fito a je yaƙi. Ya ce, kai, wallahi ba zan je ba. Me yasa ba za ka je ba? Manzon Allah ya yi min kurarin sai ya kashe ni sabaran, kuma kun san wannan mutum ya faɗi magana sai ya aikata ta. Ya ce, a kar ka damu. Shi wannan aminin nasa wanda ya sa shi ya je wannan kato bara, Sai ce, "Karka damu, ina da wani raƙumi wanda yake ya shahara da gudu, ba a iya kama shi, in ya falla a guje ba wani raƙumin da ya sai kamo shi, zan baka shi. Idan mun je wannan yaƙi, in mun yi nasara, sai ka zo, abin da aka samu na ganima a raba tare da kai. In ta kwaba, in ta bare mana, to sai ka falla a guje da raƙumin ka, ba mai iya kamo ka." Tun ya ƙi da yana ɗan kakaucewa dai, ƙarshe da aka gamsar da shi sai ya yadda. Sai ya yadda, ya bi su aka tafi yaƙi. Aka je aka gwabza, aka yi abin da aka yi, aka kashe Abu Jahil, aka kashe Umayya, aka kashe Wa'il, aka kashe waye, duk dai aka karkashe manya-manyan gumakan nan, arnan nan na Makka. To shi ba a kashe shi ba. Saboda haka sai ya ƙoƙarin, an biyo shi za a kama shi a matsayin banzar yaƙi, sai ya ƙoƙarin ya tsere. Amma da ya tafi, wannan taguwar tasa mai sauri, sai kafafuwansa su riƙa ritsewa a cikin yashi, ya faɗi, aka kamo shi. Sai gashi an kawo shi wajen Manzo sallallahu alaihi wasallam. Shi, "Ban gaya maka ba? Yanzu a cikin wayannan zaka kashe ni?" Yace, "Bima basaqta fi wajhi, majinar da ka tofa min a fuskata." Annabi sallallahu alaihi wasallama yasa aka zartar da umarni a kansa. To shine suka ce shine zai wannan magana a ranar alkiyama. Kaga abuta ce ta kai shi, abuta ce. Yanzu idan ka je wajen NDLEA ɗin nan, inda ake tara matasa maza da mata masu shaye-shaye, in ka zo aka tara maka guda 100, sama da guda 90 za su gaya maka abokai ne suka bir masu cikin wannan harkar. Sanadiyar abokai na banza suka fada wannan halin. Ku duba ku ji in 'yan matan da ake fira da su, za ka ji sanadiyar kawa ne, sanadiyar ainihin abin nan gidan biki suka haɗu, a ina suka haɗu, duk galibi da ƙawaye ne ake lalacewa. To shi na Allah ta'ala ce, wa yawma ya'adhu zalimu ala yadayhi yaqulu ya laitani ittakhadhtu ma'a rasuli sabila. Asali wannan maganar shi wannan Abu Mu'aidin shine zai faɗe ta, ina ma a ce na bi manzan Allah din. Ya laitani, ya kaito na, ittakhadhtu, na riƙi, sabilan, wato ainihin hanya ta ƙwarai, ma'ar rasuli, tare da manzan Allah. Ya wailata, ya kaito na, laitani lam attakhidh fulana, ina ma ban riki wani a matsayin abokina ba. Abutata da wani ita ta jamu wannan bala'in da nake ciki, ita ta jamu wannan bala'in da nake ciki. Kun ga in ka je Suratul Safat.